Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Kamar yadda kuka sani, shirye-shiryenmu da suke gabatowa, wannan sabon shiri da muka kirkiro shi mai suna Shahara a Rayuwa, wanda muke bin iyaye da yayyu da abokanai wanda Allah Subhanahu wata'ala ya yi musu tagomashi a cikin wannan rayuwa akan harkokin da suke yi, kama daga ilimi, likitanci, lauya, wane ne, duka duk harka ta rayuwa. Ta yau cikin iko Allah ga mu a cikin garin Kanon Dabo, kuma mun zo wajen babban malaminmu wanda ba zan ce muku komai ba, za ku ji wane ne shi, kuma ku ji sunansa, ku ji kuma abin da ya zo mana da shi insha Allah. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun sami ku lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Ya harkoki kuma?
Alhamdulillah.
To Allah shi mu rayuwa albarka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi, masu kallo, malam shine bakonmu. Daga farko malam, masu kallo da sauraro, duk da dai malam ma'aruf ne, amma masu kallo da sauraro sun san sunan malam a taƙaice.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, da farko sunana Abubakar Abdulsalam Muhammad. Abubakar Abdulsalam Muhammad, kuma ana ce min Baban Gwale. Sannan haifaffen garin Kano, kuma mazaunin garin Kano, kuma ɗan Kano.
Na'am. To alhamdulillah, alhamdulillah, barakallah. Akramakallahu, wannan wani shiri ne da muka sabunta shi domin 'yan uwanmu musamman matasa da ire-irenmu da kuma wanda suke tasowa, na ganin cewa ya kamata mu yi wani asusu wanda za mu iya ajiye shi a irin waɗannan kundaye na kafafen yaɗa labarai, ko da Allah Subhanahu wata'ala ya sa lokacin ba mu, to idan suna bibiyan irin waɗannan kundaye za su iya gina tsarin rayuwarsu a kai. Mun tsara wannan shiri ne domin mu samu tarihin wanda ya shahara a cikin al'umma, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaga shi. To mukan bi irin waɗannan bayan Allah ire-iren ku, ku ɗan haska mana irin hanyoyi da aka bi da kuma kwari da kwazazzabo da aka tsallaka da haƙuri, musamman a irin wannan a tsari na da'awa wanda yana cike da abubuwa da dama wanda matasa masu tasowa suna da buƙatar irin abin da za su ji daga gare ku. To kafin dai nan malam, za mu so mu ji takaitaccen tarihin malam a taƙaice.
To, da farko dai kamar yadda aka ji sunana, Abubakar Abdulsalam Muhammad, wanda ake cewa Baban Gwale, alkunya ta kuma Abu Tariq, duba da babban yaro na Tariq, wanda yanzu ya kai shekara 13.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda na faɗa, ni haifaffen Kano ne kuma ɗan Kano, sannan kuma a Kano na taso, yanzu kuma a Kano nake rayuwa.
Na'am.
An haife ni a ranar Lahadi 16 ga watan Zulhijja a 1402, wanda idan aka buga lissafin miladiya kuma ya kama 3 ga watan 10 1982. Wannan lokacin da aka haife ni ya yi daidai da sati ɗaya kenan bayan an sauko daga Arfa.
Na'am.
To wannan shine tarihin haihuwata.
Na'am.
Kuma an haife ni ne a nan unguwar Gwale.
Na'am.
Ko da yake Gwale unguwar ce mai faɗi, amma a cikinta akwai shahararrun unguwanni kamar Ɗandago, kamar Sani Mai Nage, kamar Galadanci, kamar Hausawa, kamar Mandawari da sauransu. To ni inda aka haife ni gidan yana ɗauke da lambar Hausawa Galadanci.
Na'am.
Amma dai a cikin faɗin unguwar Gwale, abin da ya sa Gwalen ta fi shahara, saboda kafin 1985 idan mutum zai zo nan yankin daga ko'ina, To motar da yake hawowa inda ake kira shine Gwale Gudindi, kuma ƙarshen inda ake sauka nan ne Gwale.
Na'am.
To da haka da wanda zai zo Ɗandago da Sani Mai Nage da ko ina ne, yawanci Gwale ake cewa kafin a yi titin sabon titi wanda zai ɗauko mutum daga gidan sarki ya kai dangane da shi har izuwa Tal'udu zuwa BUK.
Na'am, na'am.
To wannan dangane da abin da shafi haihuwa kenan. Mahaifana suna nan da rai har izuwa yanzu, kuma ba wasu shahararrun mutane ne ta fuskar karatu ko kuma ta fuskar tara kuɗi ko fuskar sarautar gargajiya ba, amma dai mutane ne da suke kowa dai ya san su da mutuncinsu irin yadda aka san mutuncin ɗan Bahaushe da kuma addininsu gwargwado. Ko da yake a irin rintsin rayuwa ta jihar Kano, musamman ta cikin gari ta birnin Kano, za ka ga yawanci mutane sun shahara da kasuwanci, to kuma ba ka rasa su da wani ɓangare da suke yi na addini wanda watakila suka yi zurfi a cikinsa. To alhamdulillah, ta fuskar kasuwanci mahaifina a yanda ya bani tarihi ko kuma muke jin tarihinsa a wajensa da wajen abokanansa da 'yan uwansa, tun asali ya yi karatun allo a yankin Mai Aduwa da kuma wasu yankuna ma na gefen garin su Mashi, Katsina kenan.
Ta Katsina ke. Na'am.
Daga baya kuma tun bayan yaƙin basasa yake Kano. Sannan tun a lokacin yana kasuwanci iri daban-daban irin wanda yawanci Hausawa suke yi. Kuma har muka taso dai mun tarar da shi yana sana'arsa, yana harkar kasuwanci. To abin da zan ce ya mini tasiri ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi tasowa ta a gaban mahaifana shine wato sun tayar da mu irin tayarwar ɗan Bahaushe a bisa al'adar Bahaushe wacce bata saɓa wa addini ba.
Na'am. Na'am.
Mun taso muna jin cewa mu ba 'ya'yan masu hannu da shuni ba ne.
Hali da na'am, na'am.
To don haka duk wata taɓara da ɗan gidan mai hannu da shuni yake yi tun muna ƙanana mu mun san ba tamu ba ce ba. Don haka ba mu jin ƙwarin gwiwar da za mu iya yin wata taɓara irin ta 'ya'yan masu hannu da shuni ko wasu daga cikinsu.
Na'am.
Sannan kowa ya sani a tun daga 1970 da wani abu, tun daga lokacin mulkin demokuraɗiyya zuwa dawowar mulkin soja, an yi fama da talauci. Ta kai jallin da da yawa daga cikin unguwanni a cikin birnin Kano, yawanci abinci siya ake. Za ka je ka tarar da da safe an yi layin koko na siya.
Na'am.
Ƙosai kuwa ma ba kowa ne yake iya siya ba. Yayin da in rana ta yi gidan da ake sayar da wake da shinkafa, za ka ga in sun kai gidaje nawa layi tun daga bakin tukunyar kafin a sauke ta har a fita waje. To alhamdulillah, a bisa tare da yanayin ƙaramin ƙarfi na mahaifanmu, to mu kuma mun taso mun tarar da ba mu cikin waɗanda suke siyan abinci.
Na'am.
Komai ana yi mana a gida. To wannan sai ya sa muka taso tsakanin zuciya da ƙarfin hali ta Bahaushe musulmi da kuma tawalu'u da ƙarancin abin hannu irin na wanda ba mai tarin kuɗi ba.
Na'am, na'am, na'am.
To wannan abin gaskiya ya mana tasiri, ya sa muna tsoron iyayenmu saboda sun mallaki duk wani abu da iyaye suke mallaka da za su iya juya 'ya'yansu.
Na'am.
Don haka tun kana ƙarami za a tura ka makaranta allo, in baka je ba kuma za a ladabtar da kai. Sannan kuma alhamdulillahi mun samu kyakkyawan yanayi tun daga yarintanmu har izuwa tasowanmu, wanda daga baya na yi ta nazari in binciko a cikin danginmu su waye waɗanda suka yi fice ko Allah ya ɗaukaka su da karatu. To na gani gaskiya a dangin mahaifanmu akwai wanda suka yi limanci, akwai wanda suka shahara da hadda Alƙur'ani, amma dai wannan bai zama kusan shine adireshin su ba da za a ce ɓangaren mahaddatan nan ko gwanaye.
Na, na'am.
Mahaifin mahaifiyata Alhaji Abubakar, Allah ya gafarta masa, wanda ya rasu a ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2016.
Amin.
Shi kan mahaddaci ne, kuma mun taso mun tarar da shi falke ne, yana tafiya, yana harkar goro, yana fatauci zuwa kudancin Najeriya.
Na'am, mai fatauci.
Yawanci zamansa ma bai cika yawa a nan arewa ba, galibi sai dai ya je ya dawo.
Arewa ba, na'am.
In muka gan shi to zuwa ya zai koma.
Ya zo zai koma, na'am.
To amma dai makaranci ne na fiƙihu da Ƙur'ani, kuma yana da riƙo da sunna tun muna ƙanana. Wani lokacin in ya ga za mu tafi irin masallatan da ba sunna ake ba, yakan tsokane mu a matsayinsa na kakanmu, Mu kuma sai mu dinga zargin cewa anya ku Alhaji ba ɗan Izala ba ne tun muna ƙanana kenan.
Na'am, na'am, na'am.
To alhamdulillahi, baya ga wannan da akan ce mutum yakan iya samun gado ta ɓangaren iyayensa.
Ilimi. Iyaye, na'am.
To na yi nazari sai nake ganin gaskiya su mahaifan namu an san su da neman halal, kuma har yanzu suna kan haka. Kuma masu jajircewa ne duk rintsi, duk dare da rana, rani da damuna, zafi da sanyi, gaskiya suna da jajircewa da kafewa akan neman halal. To wataƙila, wallahu a'lam, albarkacin wannan halal ɗin da suke ƙoƙarin nemowa su ciyar da zuriyarsu ya sa sai Allah ya shimfiɗa mana tun muna ƙanana wani yanayi wanda ba roƙonsa muka yi ba, kuma a zahiri ba gadarsa muka yi ba, na fahimtar karatu. Don ni a bisa tarihin da mahaifiyata take bayarwa, kuma ni ma ina iya riƙe waɗansu abubuwa masu nisa, tunda wani lokacin in na faɗa sai mahaifiyarmu ta ce anya ko ba ji ne ana faɗa ba. Saboda na fara riƙe karatu tun ban kai shekara 2 ba, tun ban fi shekara 1 ba. Akwai wani a ɗan gidan rafanin mahaifina da yake zaune a gidanmu. To babba ne haka, ya kai ya zama gidanci ma a lokacin. To wani lokacin yakan tsokane ni, yana suna zuwa suna sana'a a Sabon Gari sai su dawo su kwana a gidanmu. To shi ya zo ya fara koya min kuɗi a lokacin. Sai ya zo da kuɗi ya ce wannan fa, na ce ban san ta ba, to sai ya gaya tunda na fara magana. Sai ce min wannan shi mai kwala'i da wannan mai gashin baki, wannan Murtala, wannan kaza. To duk wacce aka ɗaga min tun ina ƙarami har izuwa yanzu bana manta cewa na san tambarin waɗannan kuɗaɗen, kuma shekaru masu tarin yawa. Sannan a yayata Hajiya Umma, Allah ya ƙara mata lafiya, wadda ita na taso na tarar a gaban mahaifina da mahaifiyata, kusan ita ta rene ni bayan mahaifiyata. To ana koya mata karatu, idan mahaifiyata tana koya mata karatu in bata iya ba lokacin tana ladabtar da ita. A jin da nake ana koya mata Asma'ullahi Husna tun ba a yaye ni ba na kusan haddace wa'annan irin wani hoto da ake sawa na huwallahu allazi la ilaha illa huwa Allahu arrahmanu arrahimu har izuwa ƙarshe. To wannan kaga shimfiɗa ce da Allah ya mana, wanda in aka nemo dalilin ta, ni dai a bisa abin da na fi zato, la'alla albarkacin halal ɗin da aka jajirce ake ci sa sai Allah subhanahu wata'ala mu kuma ya mana shimfiɗa ta karatu. Mun fara da makarantar allo irin yadda kowane ɗan Bahaushe musamman a birnin Kano a wancan lokacin a farko-farkon 80s yake yi. Na fara daga makarantar Malam Maraya, Allah ya gafarta masa, ya rasu a rikicin lokacin da aka tada bom a masallacin Juma'a, 'yan Boko Haram suka kashe shi, Allah ya gafarta masa. Daga nan aka dawo da ni makarantar Malam Inuwa tun Malam Marayan yana da rai, saboda ta fi kusa tun bayan an aurar da yayata 1985. To daga nan kuma bayan na girma na kusa sauka a makarantar Malam Inuwa, to sai kuma aka maida ni makarantar Malam Idi. Shi ma Malam Idi ya rasu, Allah ya gafarta masa. To a makarantar Malam Idi karatu ya miƙa har na kai ga jallin sauka. Daga baya kuma mahaifina ya kai ni makarantar Sheikh Ibrahim Abubakar Ramadan, wanda aka kusan sauka da ni tun daga Suratu Hud aka yi ta tafiya har sai da aka kai Ƙuluhiya. Kuma karatu ne muna tafa da hadda tun a wancan lokacin, alhamdulillah. To sannan kuma da na fahimci na haɗa Ƙur'ani daga farko har ƙarshe kuma ina iya karanta ko ina da ka, to saboda haka sai kuma zama da almajirai maƙwabtanmu ya sa waɗansu muna rige-rigen wanki da su ma, waɗanda su an kasu ne daga Jigawa da wasu garuruwa, ya sa to ni ma na san irin abin da ake faɗa a makarantun allo, har na san su satu da sauransu, kuma har na fara. Kuma Allah ya cikin ikonsa na yi karatun, na yi rubutun a wurin malamai da yawa. Daga ciki akwai Malam Mu'azu, yana nan da rai a Gwammaja, zuwa ya maida ni bayan na kai Suratun Nahal, ya maida ni wajen malaminsa a Malam Ɗahiru, Allah ya gafarta masa. Na kai Wa'anatul Wujuhu lil Hayyil Qayyum, sai kuma na samu makarantar sakandare a GATC Gwale, sai na dawo Kano. Makarantar boko kuma na yi Ɗan Dago Primary School daga 1988 har zuwa 1994. Na kammala a yarinta ta, alhamdulillah. Shi ma wannan cikin abin da ya min tasiri, ba a taɓa koya min abu tun daga aji ɗaya har na kai aji shida wanda na taɓa manta shi ba. Ya kai jallin da ko izuwa yanzun nan da girmana da shekaruna da iyalina, Idan na ga mutum indai mun yi aji ɗaya da shi a 1988, to ba wai sunansa kawai nake tunawa ba. A jarabawar aji ɗaya ta tam na farko na nawa yayi, kuma a sunansa a rijista daga wa sai shi, daga shi sai wa. Ko yanzun nan duk wanda na gani, inda Allah zai kaddara wani ya gifta, in kalle shi zan ce wannan a ajin aji ɗaya, rijista aji ɗaya, daga wane sai shi. Kuma ba taɓa duba rijistar ne ba, kawai in an kira sai ka ga na riƙe. Na yi makarantar junior secondary a Adamu na Ma'aji Islamic Secondary School tun tana cikin Warure daga 1994 zuwa ƙarshen 1996, farkon 1997. Daga nan kuma na koma makarantar GATC Gwale, Government Arabic College, sai na yi ɓangaren boko, Senior Arabic Studies. Na kammala a shekara ta 2000, mu ne farkon almajiran da suka ɗau jarabawan NECO. To a wannan zamani na karatu, idan akwai wani abu da zan iya fitar da shi fili har yanzu wanda zan iya cewa ya taimaka wajen daidaita rayuwarmu ta neman ilimi da almajirci, to gaskiya akwai jajircewar iyaye. Duk da dama irin yanayin tasowar tamu ba mu taso da fitinannun yara ba, fanɗararru. Amma dai duk da haka kuma a cikinsu muna da tsoro da raunin da ba za mu iya yin gudun makaranta ba. To ma mun gudu, ina za mu je? Kuma alhamdulillahi an samar mana yanayi a gida na sutura da na kayan karatu da na tsaro da na tarbiyyar da ba inda ma za ka je ɗin sai gida. Dan mu ko irin in yaro ya fita bal ko ya yi laifi, in za a dake shi ya gudu, ba ma mu iya guduwa ba.
Ya je wani gida ko wajen.
Yauwa, dole a iya cikin gidan dai za mu tsaya, sai dai duk abin da za a yi maka a irin ladabi irin na wancan lokacin na iyayenmu, a haka za a yi maka kuma ka yi kuka.
Za a yi.
In fitinar ta tashi dai ka ƙara, duk fitinar ba ta wuce ka fita a lokacin da ba a so ka fita ba. An ware lokacin fita sai iya Alhamis da Juma'a kawai, ran da ba makaranta da daddare. To shi ma in an fita zuwa wani lokaci, shi mahaifin namu zai bi mu ya tabbatar da a ina muke, kuma in ya ga lokaci yayi zai kaɗo mu ya dawo da mu.
Na'am.
Kafin a ba mu dama mu dinga kwana a waje an ɗau lokaci ƙwarai da gaske. To a nan gaskiya na lura cewa irin wannan tsayawa tsayin daka ta yanda har yaro zai dinga shayin mahaifansa tana taimakawa ya mai da hankali akan abin da mahaifan suke so ya mai da hankali a kansa.
Yake so. Exactly.
Akwai makarantar dare wacce tun a tasowar mu muka fara yin ta. Na iya cewa ni dai tun da an haife ni 1982, to tun ban wuce shekara 2 da wani abu ba. Na iya cewa ba a kai 1985 ba ni dai na tsinci kaina a makarantar dare. Alhamdulillah har zuwa 1996 da aka fara bani ajin ƙananan yara in koyar. Duk wani abu da na taɓa karanta shi a makarantar dare na haddace shi. Wanda na karanta shi a makarantar boko na haddace shi. Wanda na karanta shi a makarantar Ƙur'ani, ban gane cewa ashe ita hadda daban ake yin ta da karatu ba. Ni kawai ina zaton duk abin da ake yi yauwa haddace shi ake.
Da karatu. Duk abin da aka ɗauko kawai haddace shi ake.
To kamar na taso nakan ji an kunna kasa-kasan malamai masu wa'azi. To abin da na fi sha'awa a wannan lokacin shine tarihi. To duka wanda zai ba da tarihi, to ni kuma zan saurare shi. Mun taso gidanmu ba talabijin, ba kuma a bar mu muyi kallo sai da muka kai jallin girman da watakila ka iya cewa an kusa an doshi shekara 10 ko an ɗan wuce da kaɗan. To sannan ne an yadda mu taru tare da yaran unguwa a gida mai mutunci ranar Lahadi a kalli irin Indiyan nan da ake kallo, yacce ake sawa.
Na wanda ake sa rana da safe ne ina ga.
In an gama a kalli ƙala haddasana, shine Dr. Ahmad Bamba a lokacin. To daga wannan kuma sai irin Alhamis da Juma'a da ake wasan bankaura da hankaka. Lokacin da ake taya wasan su golo koma da su karo da goma, sai ba ƙaramin dama ce kamar in an kai mu hutu wani gida in ana kallo muke samu mu iya mai kallo ba.
Duk.
Sannan kuma akwai wani abu shi ma da na riƙe wanda ya taimaka min sosai wajen ƙara riƙe karatuttuka. Shine idan mahaifinmu ya tashe mu da asuba, in muka je masallaci to baya barin mu koma. Za a zauna a ci gaba da karatu. To duk karatun da ka tisa shi a wannan wajen ba ka manta shi har abada. To wannan shi ma gaskiya ya yi matuƙar taimaka mana.
Na'am.
To har yanzu dai ina nan akan wato yawo na almajirci ko kuma karatu da yadda karatu ya shiga zuciyarmu. Akwai ƙanin mahaifiyata Alhaji Auwal Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda yanzu haka yana nan da rai, yana ƙasar Kogi, a can Kogi, Lakwaja kenan.
Na'am, Kogi State. Lakwaja.
To mutum ne mai jajircewa da son karatu da himma ƙwarai da gaske. Akwai wasu lokuta da nakan je in zauna a gidan kakannina a Gwammaja. To irin tsarin gidanmu na a sallah asuba a ci gaba da karatu, to shi ma haka yake. To a gurinsa na fara karatun Bulugul Marami. Kuma daga baya sun ɗauko Malam Abdulwahab Abdallah, farkon dawowarsa daga Madina yakan zo har Gwammaja ya koya mana Bulugul Maram, wanda har mun ɗan yi nisa a cikinsa kafin daga baya a daina. To tun da na gane Bulugul Maram, sai in ji an ce hadisi sahihi ne, wannan hadisin da'ifi ne, kuma Malam Abdulwahab yana ƙoƙarin ya fayyace mana, ya yi mana bayani. To ni dai a lokacin na san ina da hadda Bulugul Maram har izuwa inda muka tsaya da malam, ba mu kammala gaba ɗaya ba. Shi ƙanin mahaifiyata ya ci gaba da ɗora min da ƙara min. To lokacin muna ƙaramar sakandare, junior secondary kenan. To a lokacin muna sauraron shi ɗin yana kunna kaset ɗin Dr. Ahmad Bamba biyu ke kenan, yana yin Sahihul Bukhari. To Allah sai ya taimaka, duk kaset ɗin da na ji so ɗaya, in an karanta hadisai sun kai 20 ko 30, to na haddace su kenan. Duk ran da zai maimaita su, musamman matanin. To ina ta cewa a raina, to ƙala haddasana, ƙala haddasana ɗin nan, duk in ya faɗi suna, musamman in mai wahala ne, na riƙe shi. To amma dai ban san me fa'idar jero isnadi ba. Amma nan a irin tasowa ta cikin birni, mun taso mun tara ana ishiriniya, ana Dala'il Khairati, ana yin kaza. To sai na shiga makarantar Dala'il Khairati a wajen wani malami, Malam Kabiru mai Dala'il, a nan Hausawar Gwale, a nan Yar Karofi. Na karanta Dala'il, sai na ga na haddace shi. In ana yi, idan an zo muna ƙananan yara, in ma an karɓar mu, muna so a ji mu a lasifika. To kawai da zarar masu yi sun zo suna duba littafin, to mu sai mu ma aje littafin, sai mu karanta shi da ka. Wato tun daga farkon kaifiyatu salatu annabi har izuwa ya zalmanni, duka mun haddace. To da na gama Dala'ilu sai na ce, ah, to in saka wani littafi wani, sai na sa Libabul Hadith. To a nan sai nake jin wa'azi, Tanqihul Qaul ɗin nan Al-Hafiz na Suyuti. To amma hadisai ne waɗanda suke kowane irin hadisi akwai shi. To da na gama da shi sai na sa Mukhtaratu a Hadisin Nabawiyya. Lokacin da na ji wani abokina ya taɓa jefa mana ƙalubale a lokacin muna CAS, College of Art Science and Remedial Studies ta Kano, muna za mu ɗau jarabawar IJMB. Ya ce, "O ikon Allah, jiban mu duk mun haddace Ƙur'ani." Lokacin ina tunawa akwai na a wurin, akwai Yahuza Salisu Sabo, wanda yanzu ya zama babban manaja a kamfanin mai na Birom Oil and Gas. Akwai Naziru Mika'ilu, wanda ya riƙe BBC ta Najeriya a nan ofishin Abuja, kuma sannan yanzu shine babban edita na Daily Trust. Shi ma hafizin Ƙur'ani ne. Akwai Rabi'u Muhammad Sabo, akwai Munzali Sabo, akwai Aliyu Lawan Abdullahi. To da yawan mu duk mun haddace Ƙur'ani a lokacin, kuma muna yin musaffa haka, muna yin karatu. Sai Rabi'u ya ce, "O ka duba ka gani, ta karatun Ƙur'ani ba a kama mu, amma yanzu kan rasa mutum ya kawo maka hadisi 100 sai ya kasa." To wannan sai ya sa min sha'awar san hadisi. Sai na koma kuma sai na sa wannan Muhtaratul Ahadith Nabawiyya na Hashimi. Sai na fara tiryan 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 tiryan. To sai a lokacin aka bani labarin cewa a makarantar da muke haɗuwa da abokanan mutum ana yin Dala'ilu da sauransu, cewa ai ana suna zuwa makarantar zaure. Sai na ce, "Ah, wace makaranta ce?" Suka ce ma akwai makarantar Malam Ƙani. To Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, ya sanya shi a aljanna, Malam Ƙani Alkanawi Maskanan Algusawi Maulidan. Sai kawai na tafi makarantar. Da na je sai na fara sauraron karatu. Ana yin littattafai sun kai 30. Kafin in fara ma mallakar littattafan, ina bibiyar masu yi, ina bibiya, sai ya zanto duk fannin da aka ɗauka in an shiga da an yi karatu ɗaya, biyu, uku, sai in gane fannin. To a nan ne na ci karo da fannonin Larabci, tunda a makarantar boko ba Larabci nake ba, boko nake yi. Sai Allah ya sa na gane fannin balaga, na gane fannin adabi, na gane fannin lugha, nahawu da sarfu, na gane fannoni daban-daban. To kuma akwai tauhidin ash'ariya da ake yi. Littafin fiqhu kuwa tun daga kan Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala, Lawali da Sani, har Mudawwana, har Aqrabu, duka ana yi. To sai ya zanto sai na ɗan samu wayewa ta wayannan littattafan. To sannan daga baya na nemi izini, aka bani dama, ni kuma na saka littafin Al-Mufassal fi Tarikh Al-Adab. To a nan ne rihlata ta lugha ta fara, wanda yana daga cikin ilimin da nake jin daɗin su. To a nan ma akwai abin da zan iya fitarwa na fa'ida.
Malam Ƙani, Allah ya gafarta masa, da ɗansa Dr. Umar Ƙani, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda yayana ne kuma malamina ne. Musamman Malam Ƙani a ittijahinsa da fuskarsa ta fuskar abin da ya shafi harkar tsari da manhaji na addini, ka iya cewa ba irin tsarinmu ba ne na mu namu misali irin.